Abu to na ga duk masu zage-zage a media, muna kallon su, muna ɗauke kai, muna fito. Wallahi duk wanda ya ƙara taɓa mana gwamna mu, sai mun ci kutuman bura ubansa. Kowaye shi, kowaye shi ya ƙara fitowa ya zagi gwamna a media, wallahi sai mun zage shi. Tsakanin oga da gwamna sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya shiga wannan tsakanin. Duk mutumin da aka ce kun kai kusan shekara 40 ko shekara 40 da mutum, baka isa ka zo ka ce zaka shiga tsakani ba. Kai waye? Duk shi kansa oga, in kun je gurin shi kun kai mishi munafurcin, wallahi tallahi kallon ku yake. Haka shi ma gwamna, in kun zo gurin shi kun kai mishi munafurci, wallahi tallahi kallon ku yake. Saboda tsakaninsa sai Allah, sai Allah. Kuma duk rayuwar da kake tsakaninka da mutum, wata rana ana iya samun saɓani. Harshe da haƙori ana samun saɓani, ɗa da mahaifi ana samun saɓani, maƙoci da maƙoci ana samun saɓani, ɗan uwa ana samun saɓani. To me naku? Me naku kuka fito ka zaƙe kuke ta haɗa wuta? Ka fito kana gaya ma duniya kai kaza, kayi kaza, kayi kaza, wane ya kira ka, kai baka da sirri? Kana ta faɗan ƙarya da gaskiya, ka ɗauko Kur'ani. Wannan abin shi ya ɓata min rai. Ban yi niyyar kwata-kwata in yi magana a cikin sabgan nan ba. Mu fata mu Allah ya daidaita tsakanin su, Allah ya kada dukkanin wata fitina da take tasowa. Muna nan muna ta addu'a, amma ba dalilin da za ku fito media kuna cewa gwamnan mu mutunci. Babu dalili. Wai a dinga gaya masa yayi butulci. Yayi butulci na me? Me yayi na butulci? Aiki ne gwamna baya yi, ko menene yayi na butulci? Cha a ci mutuncin oga, ko oga ya ci wa mutunci? Me yasa mutane kuke da son hada husuma da hada bala'i? Dole ne wata rana sai ka samu saɓani da kowaye kake tare, ko da mahaifinka ne ana iya samu, amma fata sai ai addu'a Allah ya daidaita. Saboda dama irin wannan gaba shi dan yake so ya samu gurin da zai shiga ya zauna. To ga shi ɗanin mutane nan annamimai, wasu ma makiya ne nan suke zuwa su zagi gwamnan ma, su zagi oga, su yi ci mutuncin oga. Akwai wanda ni da shi akan cin mutuncin oga ko magana muka yi faɗa da shi muka yi, amma yau ya zo ya fito shine masoyin oga. A nan platform ɗin nan ba wanda bai ga irin rashin mutuncin da rashin albarkan da ya mun ba. Na kai shi gwamna ya mai goma ta arziki, ya zo yana cin mutuncin oga, muka bata da shi ne, blocking din shi ne waye wai, amma yau ya zo ya nuna wai shine masoyin oga, yana tada yan media, yana hada bala'i da masifa. To wallahi ka kiyaye mu, duk wanda ya ƙara taba mana gwamna, wallahi tallahi ya ce mana kula, sai mun ce mai jas. Duk wanda ya ƙara fitowa media nan ya zaga mana gwamna, sai mun ci kutuman bara ubansa, kowane ne shi kuwa. Haba, kun ishe mu, abin ya dame mu ne, shi isa muka ga ya kamata mu fito mu nuna muku cewa ja da baya ba wai tsoro ba ne ba, shirin faɗa ne. Kuma shiru da kuka gani muna yi ba wai dan ba mu da bakin da za mu yi magana ba ne. Ina ruwanku? Me naku? In dai ba za ku yi addu'a Allah ya warware wannan matsalan ba, to bai kamata ku dinga ɗaukan side ba, bai kamata ba. Ku zo kuna taɗa husuma. Fitina bacci take, Allah ma ya la'anci mai tada ita. Yau ko gani kuka gwamna yayi abin da ba daidai ba, kamata yi a neme shi, ba a fito media ana zuwa ana ce masa mutunci, ana yin wani abubuwa wanda ba su kamata ba. To mu ba za mu lamunta ba, mu ba za mu lamunta ba. Gwamna ubanmu ne, gwamna mai gidanmu ne, kuma oga shine ogan kowa, mun yadda da wannan, amma wallahi ba za mu lamunta ba. Duk uban da ya sake zuwa ya taba mana gwamna, ya ci mutuncin jagororinmu a wannan platform din, wallahi mu ma sai mun ci mutuncinsa, kowaye shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda suka ji na yi zagi, da Allah ku yi haƙuri, bacin rai. Na gode.